Anti Hafsa, dama akwai wata magana da nake so in faɗa miki.
Ina sauraron ka.
Ban san yadda za ki ɗauki maganar ba, amma ya zama dole na faɗa miki ko na samu sauƙi a zuciyata.
Allah sarki ƙanina. Wannan wata iriyar magana ce haka? Ina sauraron ka.
A gaskiya Anti Hafsa, a duk lokacin da na ganki, nakan tsinci kaina a cikin irin wani yanayi wanda ni kaina na kasa fahimtar wani irin yanayi ne. Sai na ji duk duniya babu wadda nake son gani sai ke. Nakan ji ba muryar da nake son sauraro sai taki. Nakan ji ba ni da wani buri face na kasance tare da ke a koda yaushe.
Idan dai na fahimce ka, so kake kace kana so na kenan ko?
Ƙwarai kuwa Anti Hafsa, ko shakka babu, zuciyata ta kamu da matsananciyar ƙaunarki.
Lalle ku yaron nan. Ka raina mun hankali. Yanzu ka kalli tsabar ido na ka rasa wacce zaka ce kana so sai ni? To ina so ka sani. Ni ba sa'ar ka bace kuma na fi ƙarfin ka ta ko ina. Kar ka ƙara zo min da irin wannan shirma. Sannan ina maka gargaɗi na ƙarshe. Kada ka ƙara tarata da irin wannan shirma. Idan kuma ba haka ba, zan ci mutuncinka.
Haba Anti Hafsa, kar ki manta ke fa mace ce mai ilimi, wadda ta san ya kamata, sannan kuma wadda ta san darajar ɗan adam. Ko kin manta cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam matarsa ta farko na Khadija ta ba shi shekaru kusan 20, amma hakan bai hana ya aure ta ba? Shin mu laifi ne don mun yi koyi da sunnar annabinmu? Me yasa zaki hana ruwa zubowa yayin da hadari ya haɗo? Me yasa zaki hana ganyayyaki zuba yayin da iska take kaɗa su?
Gaskiya Khalil, maganganunka masu matuƙar ratsa zuciya. Kuma na fahimci ba shekaru ne ilimi da hankali ba. Hakika na ji daɗin dawo da ni hanya da kai. Kuma na gode sosai. Sannan ina maka albishir da cewa na baka zuciyata a matsayin tukuicin wannan tunatarwar da kama.
Shi lamarin so zuciya yake taɓawa, ki yarda da ni, so da ƙauna.